Kamar yadda aka sani, dukkan ɗan adam da ya tashi a rayuwarsa, mafi burinsa shine ya ga ya gaji magabatansa, ba wai harkar sarauta ko makamancinta ba. Yawanci za ga 'ya'yan malamai suna so su zama malamai, haka 'ya'yan masu sana'o'i kala-kala, za ga iyaye suna saka 'ya'yansu domin su koyi sana'a nan su tashi su ɗabbaƙa ta. Mu da Ubangiji ya nufe mu da zama a gidan sarauta, ba mu da wani buri da ya wuce mu gaji magabatanmu domin mu ɗora a kan irin taimako da ake wa al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka murnar guda biyu ce. Ta farko dai ta Allah ya nufe mu da gadar magabatanmu. Ta biyu kuma muna kyauta zaton Ubangiji ya ba mu wannan mukami ne domin ya jarraba mu yadda za mu taimaka wa al'ummarmu da jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. To bayan tabbatar da mu sarautar Kano, mu ba mu ga wani abu da aka ce na rashin jin daɗi ba, domin a da an yi wa wasu kuma don mun haɗa kanmu mun taimaka musu. Saboda haka wannan ɗabi'a ce da al'ada ta wannan gidan wanda Ubangiji ya ba wa shugabanci. Babu shakka lokacin da ake neman sarauta kowa zai nema, amma ɗabi'a da al'ada ta gidan nan, duk wanda Allah ya bawa dunkulewa ake a ga an taimaka masa, domin sarautar nan ba tasa ce shi kaɗai ba, tamu ne, tamu ce baki ɗayan mu. Saboda haka ni a sani na ko kuma a tunani na ban san wani abu da ya faru na rashin jin daɗi ba. Babu shakka ɗabi'a ce ta ɗan adam, ya nemi abu bai samu ba ya ji zuciyarsa ta sosu, amma tsari ne na Ubangiji, sai mutum ya karɓi yadda Ubangiji ya shirya, kamar mu ma yadda muka karɓa a da. Shikenan a ci gaba da tafiya domin taimakawa juna, mu ga yaya za mu kare mutuncin gidan da dukkaninmu gadonmu ne, kuma mu ga yaya za mu taimaka wa al'umma da ƙasarmu domin a samu ci gaba. Da farko kullum nakan so na gyara kalmar talakawa nan, ban cika jin daɗin ta ba. Na ganin zai fi kyau a ce al'umma, maimakon a ce talaka. Talaka ba ta da daɗi kalmar, amma aka ce al'umma to za ta fi zama daidai. Nakan faɗa cewa a tarihi ko kuma a tsari na masarautar Kano, ba masarautar Kano ba, kowace masarauta, za ka ji ana yi wa mutane addu'a cewa Allah ya sa ka gaji magabatanka. To in aka ce Allah ya sa ka gaji magabatanka, ka fatan abin da suke shi ake zance a kai, ba kawai a kira ka sarkin Kano shi kenan ka zama sarki ka gaji magabatanka ba. A'a, magabatan nan naka a me suka, a wani doro suka ɗora rayuwarsu ta shugabanci har kuma suka koma ga Ubangiji. To kulliya abin da ake so a haɗa kenan, kamar yadda kake faɗa, sadaukar da rayuwa ga al'umma, kyautata addininmu wanda shine ma tushen sarautarmu, kula da al'adunmu masu kyau, sannan kuma da taimakawa wanda yake gajiyayye ko kuma mai rauni. Waɗannan su ne abin da ake kira gado, ai ba wani abu ba. Ba zance ne kawai a yi sarauta, a naɗa rawani, a hau doki, a maka busa, shikenan ka zama sarki ba. A'a, ai abin da ake zancen ka gaji magabatanka shine abubuwan da suka yi na alhairi tun daga farkon rayuwarsu ko kuma tun daga lokacin da suka zama shugabanni har Allah ya karɓe su. To waɗannan abun shi ake so ka gada, ka ɗaura a kai, in za ka iya ka fi su, domin iyaye sukan yi murna in sun ga wanda suka taso ya tashi ƙarƙashin su ya ma haye su akan al'amura na rayuwa. Saboda haka babu shakka abin da muka tashi muka gani magabatanmu suna yi, kamar yadda nake faɗa, watakil da kan Sarki Alhaji, wanda shine kaka a gare mu, duk da ba mu zamani da shi ba, amma mun riski abubuwa da aka samu kusan zamani ta kansa ya fara riskar masarautar nan lokacin da abubuwa suka zo na ci gaba na zamani. Mun samu daidai gwargwado kamar Sarkin Kano Halifa na ɗaya, Sanusi na ɗaya, mun san irin gudunmawar da ya bayar. Haka kuma Allah ya kawo Sarki Inuwa, duk da bai daɗe yana sarauta ba, amma shi ma akwai gudunmawar da ya bayar. Muka zo ga marigayi Sarkin Kano, shi dai shekara 50, shi ma ya ba da irin gudunmawar abin da Ubangiji ya hore masa. Allah ya kawo Muhammadu Sanusi na biyu, muka zauna da shi shekara 6, shi ma ya ba da irin gudunmawarsa.
Saboda haka lokacin da muka shigo wannan gidan, abin da muka kalla shine dukkanin waɗannan shugabanni namu waɗanne ɓangarori ne suka yi wanda zai suka bari wanda zai zama tarihi. Su za mu duba mu ga mu kuma me za mu ɗora a kan wannan ɗin. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, gadon nan da ake zance gado ne na gaskiya, kuma a iyaka tunani na dukkan wanda Allah ya gadar masa magabatansa, ba na tsammanin in dai wannan turbar zai bi zai ga wani abu wanda zai zama yana da kwatankwaci da abin da zai bata al'umma ko zai kawo matsala ga al'ummar da yake shugabanci. Sai dai bisa kuskure, domin dukkan ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Amma mu da iyaka abin da muke tabbatarwa shine dukkan wanda yake ƙarƙashin mu, ko kuma kamar yadda ka faɗa masarautun Kano kafatan ɗinsu, kullum muna musu tambihin cewa su lura da wannan hakkin da Ubangiji ya ɗora musu na kula da al'umma da dukiyarsu da lafiyarsu da rayuwarsu da imaninsu. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba akan wannan turbar, domin mu ma ita aka koya mana lokacin da aka saka mu a cikin wannan tsari na sarauta kusan shekaru 31 baya. Ni ina ganin iyaka tsarin da muke kai a yanzu, musamman na kula na wanda muka jaddada jihadin Usman Dan Fodiyo, muke kula da addininmu da na al'ummarmu, muke kula da ɗabi'unmu da al'adunmu na gargajiya, inda muke ƙoƙari mu tsarkake masu kyau mu ɗora marasa kyau a ƙoƙarin janye su. Idan muka tsaya ga wannan kawai ya ishe mu abin da za mu taimaka wa al'umma a daidai ɓangaren gudunmawa da za mu bayar. Amma kamar yadda na ce, idan sauran iyayena waɗanda suka shuɗe da kuma waɗanda suke kai a yanzu sun nuna cewa akwai buƙatar haka, to ai ba zan iya cewa a'a ba, domin na tabbatar abin da suka hango ban hango ba.